Ya Allah Ubangijinmu, ka yalwaci komai da komai ta fuskar rahama da ilimi. To yasa ya zama mai Ar-Rahman ala wazani fa'alan. Kamar a ce ghadaban, sigatu mubalaga, wanda yake mai yawan fishi. Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana. Kamar sakran, wanda yake mai yawan shan kayan maye. An gane da kyau? To duk wannan fa'alan siga ce ta mubalaga. To haka kuma ar-rahim ala wazn fa'il, ita ma siga ce ta mubalaga. Tana nuna yawan jin kan Allah ga bayinsa masu imani. An gane da kyau? Da haka wasu suna gan cewa ar-rahman wannan ya game a rahamar duniya da lahira gaba ɗaya. Kaga a nan ta shafi hatta waɗanda suke kafirai ba musulmai ba. Ar-rahim kuma wannan ya keɓanta rahamarsa ga bayinsa masu imani muminai. Kamar yadda ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Kaga a nan sai ya kawo sunan ar-rahim game da masu imani. To duk da yake a wani wuri kuma za mu ga a suratul baqara ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga annas mutane ya ƙunshi me? Kowa da kowa. An gane da kyau? Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Da ma kuma suratul Hajj. An gane da kyau? To da haka can da ya ce wa kana bil mu'minina rahima, da kuma suratul tauba innahu bihim la ra'ufur rahim. Kaga bihim suwa kenan? Su mu'mine. Wannan ana nufin maziyya da suke da ita, ɗoriya da ƙari akan abin da wanda ba su ba suka samu na rahama, to su suna da ƙari da linki akan wannan. To da haka sai aka keɓance su da ambato a nan ɗin. Sannan kuma saboda rahamarsu ita ce rahama da take da wamammiya, su masu imani, wadda ba ta yankewa. To da haka sai aka keɓance su da ita a nan. Amma wanda ba su ba kafirai, duk da suna samun rahamar Allah a nan duniya, amma tana mai tana yankewa. Tana yankewa. An gane da kyau? Tunda ita kanta duniyar mai yankewa ce gaba ɗaya. Saɓanin rahamar wato ainihin lahira. To wasu abin da suka ainihin kalla ke. An gane da kyau? Wannan kenan. Sai ya ce farrahmanu, shi sunan Allah na ar-Rahman yajma'u kulla ma'anir rahmati, yana tattara dukkan ma'anonin rahama. Wato dukkan wani abu da kalmar rahama za ta gaskanta a kansa, to sunan ar-Rahman ya kunshe shi. Shi yasa ma ya zo a bisa wannan ma'aunin na fa'alan, nuna yawan rahama. An gane da kyau? Dukkan wani abu wanda zaka iya kallon cewa akwai jin kai a cikinsa, duk kankantar jin kan, to sunan ar-Rahman ya kunshe shi. Qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce qauluhu, faɗin shi Allah subhanahu wata'ala da ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin kana sanin wani takwara ga shi Allah subhanahu wata'ala, wani mai suna irin na Allah? Wannan ayar suratu Maryam. Yace ma'anar ita wannan aya, ai laysa ahadun yusamma ar-rahmana ghayruhu, wato babu wani da za a kira da sunan ar-rahman ba shi Allah ɗin ba subhanahu wata'ala. Wato Allah kaɗai shi za a kira da sunan mai ar-rahman. Yace shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wata'ala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya, inji Abdullah ibn Abbas. To wannan asarin bai inganta ba. Al-Imam Ibn Abi Hatim Ya fidda shi a littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim. Haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi shi ma fidda shi a littafinsa al-Mustadrak. Haka al-Baihaqi ya fidda shi a littafinsa Kitab al-Asma was Sifat da kuma littafinsa al-Jami'u li Shu'ab al-Iman zuwa ga shi Abdullahi ibn Abbas, amma bai inganta ba saboda ya zo ta hanyar Simak ibn Harbin, shi kuma zuwa ga Ikrima, shi kuma Ikrima zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. To shi Simak ibn Harbin ruwayarsa ga Ikrima ruwaya ce muttariba, ba a karɓar ruwaya ce mai rauni saboda akwai kurakurai da ta'adi a ciki. Kaga wannan sai yake nuna maka dukka ta malaman hadisi da kuma amanarsu. Ko meye sai sun bi sun tantance, shin wane ruwayarsa ga wane ya take, sai an bi diddigi an tantance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Yanzu shi Simak al'asalu fihi annahu saduqun, hadisinsa karɓaɓɓe ne, amma sai aka gane cewa yana da kurakurai da ta'adi in yayi ruwa ga Ikirma. To a nan sai malaman hadisi suka ja layi. Kuma in ka bi abin haka abin yake, haka abin yake. To da haka asarin bai inganta ba, saboda ta hanyar shi Simak da min tariqi Simak bin Harbin an Ikrima an Ibn Abbas bai inganta ba. An gane da kyau. To a nan akwai mas'ala, shin sunan Rahman za a iya sa wa wani sunan a kira shi da Rahman ko kuma ba za a iya ba? Na'am? Na'am? Ba za a iya ba. Mai dalili to? Eh?
Ba taɓa samun wasu sai wani sarki da aka
Eh?
Ba taɓa samun wasu haka ba sai wani sarki da aka taɓa sawa kuma sun yi inkari haka wani.
Eh, eh. Ya ce ba a taɓa samu ba. To rashin ba a taɓa samu sai zama dalili akan cewa bai halatta?
Bayan an sa mai wani sarki da aka sa kuma malamai suka yi inkari
A wani sarki aka sa malamai suka inkari?
wani wanda yake mai abin da ke cewa wani wanda yake mai a cikin baiti yake ce mai samuta bil madhi yabna al-aqrabi na abad wa anta gaisul wara ma jinta rahmana.
Eh? Eh. Eh. To wani sarki ne a tawthiki a wani littafi kuma mai ingancin?
Zai iya tuno.
A to ai kagan ai sai ka labudda an tuwathiqa, an gane da kyau, ka yi tawthiki magana ka ce a littafi kaza kuma da isnadi kaza daga wani zuwa ga wani, ko wani ne ya kawo shi, wani ya halarci abin a gabansa aka yi a littafinsa na kaza. An gane da kyau? To wanda ya ce za a iya sawa fa? Eh? Wani ya ce za a iya sawa. Na'am? To kai fa mai dalilinka? Eh? Ya ce sunan Allah ne. To amma za mu ga ai akwai Ar-Rahman sunan Allah, Ar-Rahim shi ma me? Sunan Allah ne ko? Amma gashi mun samu kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kaga waye rahim a nan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An bashi wannan suna. Haka rauf shi ma sunan Allah ne. An bashi wannan suna.
Kamar misali ma kamar misali ma da misali ma da yake cewa aka ce mai rahman ya zama.
Eh? Na'am? Eh, to kuma gashi ya ce ga Musailama bi kasarin lam shine daidai. Ya ce ga Musailama ya ce masa Rahmanul Yamama. Haka ake kiransa. Eh, to kenan kaga ana iya me sa sunan kenan. Tun da gashi an samu wani yayi da auren annabtaka ana ce masa mai Rahmanul Yamama. Na?
Ba ma'arifa ba ne.
Na?
Ba ma'arifa ba ne.
Wannan ya ce ba ma'arifa ba ne. Saboda ba ma'arifa ba ne shi yasa ya halatta? Eh? An ce Rahmanul Yamama. Kenan kamar yadda zaka ce Allah ya Rahman. Eh?
Amma akwai tazkiyatu
Na?
tazkiyatu.
Ya ce.
Ya ƙunshi wannan shikenan sai ke cewa kuma
Kamar wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam canza mata suna ana ce mata
eh ya ce kamar wadda manzo Allah ya sanya mata suna ana ce mata Barra. Hadisin da yake sahihi Muslim ya ce sunanta mai Zainab, la tuzakku anfusakum. A to ai wannan daban. An gane ke? Wannan daban ai. Eh, wannan ai shi yanzu Allah me yasa aka ce masa Ar-Rahman? Saboda ya siffanta da hakan yana yi. To yanzu sai aka samu wani shi ma yana da rahama din. Yana da rahama, ya tsayi da yin rahama ga wani, to za a ƙi kiransa cewa Rahman. Eh? Eh? A yanzu na'am? Abin ba kamun tasha ba ne. Eh. Yanzu hadisu Abdullahi bin Amr bin al-As wanda yake kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'u Tirmizi da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da manzala ke cewa Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, masu yin rahama su ma Allah yakan yi musu rahama. Eh? Kaga ya ba su me sifa ta rahama saboda me sun tsayu da aiki da ita. Sai ce irhamu man fil ardi yarhamkum ko yarhamukum man fis sama. Wanne ne dai? Na? To idan muka ce irhamu man fil ardi yarhamkum, ku ji kan waɗanda suke ban ƙasa sai wanda yake sama ya ji kanku, sai zan to wannan jawabu talab ne ke. Irhamu kaga at-talab, yarhamkum man fis sama sai zan to jawabu talab, kaga zai zama me an yi wa mimun ɗan ɗauri kenan. To amma shi Allah subhanahu wata'ala rahamarsa tana da alaƙa ne da cewa sai bayi su ma sun yi rahama sannan zai musu rahama. Eh? To kaga a nan kenan irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku ji kan waɗanda suke ban ƙasa sai wanda yake sama ya ci gaba da jikanku. Kenan dama yana muku rahama. An gane? Tunda mun ce rahamar Allah ta shafi wanda yake ba ma musulmi ba. An gane da kyau? Kenan wanne ya fa zama daidai kenan? Duk fuskokin bin sun zo a rawaito. In muka kalli wannan, wanne ne fa zama daidai? Yarhamukum. Yawa, duk biyun ma za su karɓu. An gane da kyau? Ma'ana yarhamukum, eh dama Allah yana yi rahama. Yarhamkum ma'ana jin kanku yakan zama sababi ku ci gaba da me? Samun rahamar Allah subhanahu wataala. Kenan duk fuskoki biyun suna da wajahi. An gane da kyau? To shi al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah a muqaddimar tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an ya kawo ijma'i kan cewa bai halatta a sa wani sunan Ar-Rahman in ba Allah ba subhanahu wataala. Ya kawo ijma'i akan wannan. Allah kaɗai shine za a sa sunan mai Ar-Rahman. Sannan ya kawo asar daga Al-Hasan al-Basri a muqaddimar tafsirin nasa na Jami'ul Bayan bi isnadin sahih. Al-Hasan al-Basri ke cewa shi sunan Ar-Rahman ismun ne mamnu'un, suna ne wanda an hana sa wani shi in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Sai kuma ya kawo asari daga Ata bi isnadin hasan, shi at-Tabari a muqaddimar tafsirin nasa. Ata yake cewa Allah ya kasance ana kiransa Ar-Rahman. To yayin da aka samu su Musailama ya kira kansa shi ma Rahmanul Yamama, to a lokacin sai ya zamana sai Allah ya zanto ana ce masa Ar-Rahmanur Rahim, a kasuna Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim tare da juna. To da haka babu wani a duniya Da za a kira shi da sunan Ar-Rahmanur Rahim sai shi Allah shi kadai. Wannan bai taɓa faruwa ba, ba a taɓa samu ba. An samu wanda ya kira kansa da Rahman, amma dai Ar-Rahmanur Rahim ba a taɓa samu ba sai shi Allah shi kadai. In ji Ata. To da haka shi Ɗabari a abin da ya kawo na ijma'i kenan. To sai suke ganin cewa kaman sunan Allahu ya kaɗe ta ga shi Allah ne kaɗai, shi ake cewa Allahu. To haka sunan ma Ar-Rahman. Kuma Allah ya ce qul ud'ullah aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ku kirayi sunan Allahu ko sunan Ar-Rahman. Suka ce gashi a nan an ambaci sunan Allah kuma an ambaci sunan mai Ar-Rahman, nuna cewa hukunci ɗaya suke. Kamar yadda ba a sa wani sunan Allah, to haka shi ma sunan Ar-Rahman. To wannan dalalatul liqtiran kenan. To ita dalalatul liqtiran ba ta zama karɓaɓɓiya idan aka samu wani abu da ya ci karo da ita, yake nuna saɓanin abin da take hukuntawa. To da haka ma malaman usul suka tattauna, wasu sun raunana ta, wasu kuma sun inganta ta. To amma abin da yake daidai ba karɓaɓɓiya ba ce. Idan aka ce dalalatul liqtiran shine gwama wani abu da wani abu, to yana nuna cewa wannan abin ya ɗauki hukuncin mai wannan abin, wanda kuma kaga ba haka ba ne. Sai dai an samu dalili da yake nuni akan haka. Amma in babu dalili da yake nuni akan haka shikenan. Yanzu da Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. To sai yake nuna hukuncin su ɗaya wajen ci. Eh? Baya nuna wa. Da Allah ya ce kulu min thamarihi idza athmara wa atu haqqahu yawma hisadi ko yawma hasadi a wata qira'a. Kaga an gwama ta fuskar atsafi cewa kulu da wa'atu haqqahu duk matsayin su ɗaya ta fuskar wajabci. Eh? Gashi kuma an gwama su, kaga ba matsayin su ɗaya ba. Wannan kulu yana na me? Lil ibaha ne. Halal ne ka ci abin da ka noma, amma wajibi ne cewa sai ka ci. Amma wa'atu haqqahu fa, zakar abin fa, wannan wajibi ne, dole ne. Dole ne sai ka ci. Da Allah ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. To sai ne ke cewa walladhina ma'ahu su ma mai Rasulullahi ne? Kaga baya nuna haka. To haka hadisin Safwan ibn Assal al-Muradi radiyallahu an, wanda yake a Jami'ut Tirmizi da Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da yake cewa Manzon sallam kan cewa kada mu cire kufunan mu in mun sa dan bayan gida ko fitsari ko Bauchi ko me ko bacci. An baka dama kai mazaunin gida ka sa kufi bayan kayi alwala ka rinka shafa a kansa tsawon mai yini da dare, matafi kuma tsawon darare uku da yinuka mai uku. To sai Safwan ibn Assal ya ce to manzo Allah ya umarce mu cewa kada mu cire hukunan mu dan mun samu bayan gida ko fitsari ko mai ko bacci, sai dai in janaba, inda ita janaba tana wajabta mai wanka saboda alhadasul akbar ne, waɗancan kuma alhadasul asgar ne. To waɗannan abubuwa guda uku da aka ada, kaga fitsari yana mai yana warware alwala, bayan gida fa yana warware alwala. To bacci ma da aka hada su tare yana nuna me? Shine mai dilalatul liqtiran. To amma me yasa a nan muka tabbatar da cewa bacci ma yana warware saboda an gwama su tare da juna? Saboda wasu dalilai sun tabbatar da haka, cewa bacci yana mai yana warware alwala. An gane da kyau? To wannan kenan. To don haka bisa wannan Sai bayu cewa haɗawa da ake da sunan Allah da Ar-Rahman, wannan baya nuna cewa ba za a kira wani Allah da sunan mai Rahman ba. Amma inda wancan ijma'in ya tabbata, to kaga da magana ta riga ta kare, tunda shi ijma'i hujja ne shi ma a karan kansa. To wasu daga cikin malamai, musamman malaman Alhanabila, su suna ganin ya halatta za a iya mutum da Rahman, ya halatta za a yi kiransa, kamar Ibnu Qudama a littafinsa Al-Muqni, sabanin abin da ya tafi a kansa a littafinsa Al-Mughni, da kuma Abul Khattab a littafinsa Al-Hidaya, da kuma Ibnu Abdus a littafinsa At-Tadhkira, da As-Samurri a littafinsa Al-Mustaw'ib, da Ibn al-Jawzi a littafinsa Al-Madhhab al-Ahmad. Su duk sun tafi akan cewa za a iya sa sunan Ar-Rahman din. An gane da kyau? To amma dai abin da yake a daidai, lalle rashin dacewar haka. Mun fahimta da kyau? Wannan shi ne. Amma in wata munasaba ta bayi mutum yayi wani abu na aikin jin kai a ce masa Rahman ko anta Rahim bi hadhihi almunasaba, to nan babu wata matsala akan wannan. Amma a matsayin suna za a kiran mutum da shi, to wannan ba zai zama abin da ya dace ba. An gane da kyau? Na'am. La ilaha illallah. Yace wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ana ar-rahmanu, ni ne ar-rahman, khalaqatur rahima, na halicci ar-rahima zumunta ta fuskar cirota daga sunana na ar-rahman, wa shaqaqtu lahasman min ismi, na kuma tsaga mata suna daga sunana, tunda ar-rahim asali daga me? Daga ainihin ar-rahman din ne. Mun gane ba? Daga ar-rahmatu akan ce rahima, an gane ba? Yarhamu, rahmatan, kaga rahima ya ji kai, yarhamu yana jin kai, rahmatan shine me? Jin kai din. To kaga ar-rahman da ar-rahim din dukkan su daga ar-rahmatu ne. To wannan hadisi, hadisin Abdurrahman na Ibn Auf, yana da hanyoyi da yawa, amma dai ya a dunkule ya tabbata kamar da yake a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da kuma Jami'u Tirmizi da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da Al-Musnad lishashi da Al-Musnad lil Imam Al-Bazzar da Al-Mustadrak na Al-Hakim an-Nisaburi, zuwa dai ga shi Abdurrahman ibn Auf ya tabbata. Duk da ya zo ta wata hanya kuma, hanyar su Muhammad ibn Amr zuwa ga Abu Salama ibn Abdurrahman zuwa ga Abu Huraira. Kaga a nan salakal jadda kenan, kaga kuskure ne wanda wannan hanyar Ahmad ya fidda ita a littafinsa Al-Musnad, haka Ibn Abi Asim a Kitabus Sunnah. Da haka abin da yake daidai zuwa ga shi Abdurrahman ibn Auf ne, duk da ya zo ta hadisi Abi Huraira din a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, an gane ba, da ma'anar shi wannan hadisi din ya tabbata. Yayin da Allah subhanahu wataala ya gama batu na halittu, to sai ita zumunta sai ta miƙe. Ƙarshe ta ce, ya Allah, na miƙe ne miƙewar mai neman tsari daga kai, ta fuskar duk wanda ya sada ni ka sada shi da rahamarka, wanda ya yanke ni kuma ka yanke shi daga rahamarka. Shine ma'anar hadisi, ya tabbata. Wanda wannan yana nuna girman zumunta. Zumunta kuma ba wai tana nufin kadai a rinka zuwa ana gaida juna ba, a'a, yana daga cikin zumunta yin addu'a ga juna, ba da wani abu na alheri a kai wa juna, yin nasiha ga juna, tunkuɗe wa juna wani abu wanda yake na sharri. To duk wannan yana daga cikin zumunta da sada zumunci. An gane da kyau? Domin za ka samu wasu ‘yan uwan Zai zama na mutum ya samu jaraba ba mutanen kirki ba ne. Sai ya zanto duk yayin da ka taka ka je wurinsu to ba su da aiki sai giba da cin nama. Da yawa 'yan uwa suna mana tambaya akan wannan. In ka taka ka je wajen ta to zancen da na farko ta kama gulmar wani ɗan uwanka ko wata 'yar uwarka. To irin wannan sai ka takaitu da kiran waya ko ɗan tura wani ɗan sako 5,000 ce 10,000. Tunda ka san in ka je saɓon Allah za a yi kuma abin ba zai canji ba. An gane da kyau? Wannan shine. Da kuma yin addu'a ta Allah ya shiryar da su masu irin wannan halayyar. An fahimta da kyau? Yawwa, mala ya ce wa hazal khabaru, wa hazal khabaru, wannan hadisin ya dullu yana nuni ala akan cewa anna jami'a af'alillahi ta'ala, lalle dukkanin ayyukoki na Allah ta'ala mushtaqatun min asma'ihi. An ciro su ne daga sunayensa subhanahu wata'ala. An gane da kyau? Bi khilafil makhluqi, sabanin me abin halitta. Sabanin abin halitta. Shi yasa kamar yadda ya gabata cewa shi Allah subhanahu wata'ala sunayensa gaba ɗaya a alam ne ausaf. Dukkan sunan Allah to ya ƙunshi me sifa ɗin kuma. Sabanin kai mutum. Wani zai zama sunansa Aliyu. Me ma'anar Aliyu? Matsaukaki, amma ya zanta ya fi kowa mai zama kaskantacce cikin mutane. Wani zai zama sunansa mai Abdullahi. Me ma'anar Abdullahi? Bawan Allah. Amma ya zanto inda yake kuma ya fi kowa mai bijirewa. Wani zai zama sunansa Abdurrahman, amma ya zanto kuma a same shi ya fi kowa rashin mai rashin tausayi. An gane kyau? Wani sunansa Abdul Alim, amma a same shi kuma jahilci ya masa kaka gida. Wani sunansa Abdul Halim, amma kuma a same shi da yawan raki da korafi. An gane da kyau? To saɓanin shi Allah subhanahu wataala sunayensa a alam ne kuma awsaf. Bi khilafil makhluq. An gane da kyau? Yace mithlar raziki, ya ce misalin sunan ar-raziki mai azurtawa, wal khaliqi da kuma mai halitta. Saboda Allah ya mai ya tsayi da waɗannan abubuwa, ya tsayi yana azurtawa kuma yana yin halitta subhanahu wataala. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Tuqaddamu asma'uhu ala af'alihi. Ana gabatar da sunaye na shi Allah subhanahu wata'ala kan ayyukansa. Wa asma'ul makhluqina, su kuma ababen halitta sunayensu mushtaqatun min af'alihim, ana ciro su ne daga wato ainihin ayyukansu. To ina gani sai mu tsaya nan, rana ita yau sai mu dora me yake nufi da wannan jimlar, me ma'anarta. To Allah ya sa mu dace. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.
Tambayoyi da saƙo.
Na?
Suna tambayoyi ga
To sai a kira sallah.
Ahmad a kira sallah.